أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tsiro da kuke gani ba wani abu bane, shine turare na zaiti, ana kiransa eucalyptus. Wannan eucalyptus ɗin mashahuriyar bishiya ce, ga ta da ƙanshi, kuma wato Allah ya yi mata baiwa na ɗabi'a wacce take da hararatul gariziya al'asali. To shi wannan turare wato ana iya haɗa shi da darbejiya. Aka ce darbejiya shine neem tree, wato turare eucalyptus, darbejiya neem tree. Dalilin da isa nake so in ba da wannan fa'ida, kamar yadda aka sani, abin da aka saba ne, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur. Dangane da wannan musiba da ta tunkaro duniya, to ina so in gaya wa al'umma binciken masana ilimin kimiyya ilhayawi, kimiyya ilhayawi wato biochemistry, rayuwar ƙananan halittu wanda ido bai fiye ganin ta ba, sun tabbatar da cewa wannan viruses ɗin, coronavirus, tana faruwa ne a dalilai masu yawa da tasiri mai yawa. Wato abin da za ka yi la'akari da shi, ƙwayar cuta ce da tafi ƙwayar cutar da kake shaƙa da numfashi. Akwai abin da ake kira haiwanul hawa'i, wato halittun Allah na cikin iska naturally, wanda Bature ya kira wasu da aerobatics. Za ka ga shi aerobatics, ko ka sa mask, wato abin rufe hanci da baki, za ka ji kana numfashinka. To waɗannan dai abin da suke zama iska suke iya ratsa wannan abin da ka shaƙa, ai ratsa wannan mask ɗin yake ya shiga ciki. Amma abin mamaki sai ka ga ita waccan ƙwayar cuta da ake kiranta coronavirus, ita ba ta iya ratsa wannan mask ɗin ta keta. Kenan ba ta kai nauyi a kenan tafi wancan aerobatics ɗin da su kake shaƙa a cikin jikinka, masu kyau wata rana marasa kyau, ashe ta fi su girma. To kaga kenan ba ma irin waccan mai amfanin ba ce, a'a, ƙwayar cuta ce wacce ta nemi ta rikitar da masu bincike a jikinta. To malaman kimiyya sun tabbatar da cewa duk ƙasar da take da ƙarfin zafi ba ta fiye cutarwa a ƙasar ba, saboda ta fi rayuwa da ɗabi'ar sanyi. Lallai ne idan ta shiga cikin hanci, abin da take yi, akwai abin da ake kira sinuses, wato cikin hanci, lungunan hanci, aljihunan hanci da cikin ƙoƙon kai. Ciki take shiga ta maƙale ta zauna, sai ya zamana cewa ta dinga cinye ƙarfin ɗabi'ar zafi, domin ita tana rayuwa ne da sanyi, tana ƙara ɗabi'ar sanyi. To ɗan uwa, ba fata ake ba, Allah ya kiyaye, Allah ka maganta mana. Shi wannan eucalyptus ɗin yana da mai, sannan darbejiya neem tree tana da mai. Da za ka haɗa ta da mai abin da ake kira wato man kaɗanya, ka kwaɓa, ringa sawa a hancinka, ringa shafawa a kunnenka, ringa shafawa a fuskarka, ringa shafawa a hannunka, duk lokacin da suka yi karafkiya da wata ƙwayar cuta, ba ma ainihin wato wannan cutar da coronavirus ba, to insha Allahu zai farfasa ta. Sannan da za a samu shigar wata ƙwayar cutar da za ta iya baka ciwon mura, ya zama na ta cutar da kai, to ɗauko ganyen turare. Tunda yanzu misali ai duniya hankali ya tashi, da ka samu tari ko ka samu atishawa ko ka samu riƙewar numfashi, sai ka dinga tunanin waccan ce. A'a, akwai fa Mura, a kiyaye, akwai tari, akwai abin da ake kira rhinitis and sinusitis, ƙwayar cutar da take tsaida wato numfashi, ko kuma a shiga bronchitis o pneumonia. Waɗannan duk abubuwa ne, kar ku firgita yan uwa, a ci gaba da addu'a. Da an samu irin wannan attack ɗin, ɗauko ganyen eucalyptus. Wannan dai eucalyptus ɗin, idan ka ɗauko shi ka haɗa da ganyen darbejiya, ka ɓararraka shi ya tafasa, ɗan uwa, yi siracensa. Wallahi wannan siracen zai shiga jikinka. Duk abin da zai taɓa hanyar numfashinka ko ya cutar da ita, to wallahi wannan tiririn zafin ragargaza kowace ƙwayar cuta zai yi. Gashi dai a hannunmu, eucalyptus shine turare namu zaiti da neem tree, ganyen darbejiya. Dama ɗaci bai haɗuwa da ƙwayar cuta su zauna lafiya, farfasa ƙwayar cuta yake, ragargaza ta yake. To ita yanzu da zaka shafa ma man darbejiya, zai ma awa 5 a jikinka zuwa 6, duk ƙwayar cutar da ta hau inda yake to za ta ƙone shi. Don haka yan uwa, a ci gaba da addu'a, kuma a dinga bincike na abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya mana, musamman waɗanda suke da mura a jikinsu, to su sauri su ɗauki wannan, don kada wani abu ya zo a ce a'a, ai alamunta ne. Su ma likitocin na ba su shawara a bi a hankali, a bi a hankali, a dinga bincike, kar a tashi hankali. Ana iya shan ruwanta kuma ana iya siracenta. Don haka siracenta yana ragargaza ƙwayar cutar da za ta iya kawo ciwon mura, yoyon hanci, riƙewar numfashi da makamantansu. Ko mai asma ne, in dai ana masa siracen wannan ganyen da darbejiya, in Allah da zai samu warwarewa. Kowane irin matsala ne na cikin hol ɗin kwakwalwarsa, cikin kansa, in Allah da za a samu afuwa. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai mun haɗu a gaba. 08033765825, 08033765825. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.